Sannan babban abin da ke riƙe ma'aurata gaba ɗayansu shine riƙe sirri. Ku riƙe sirrinku. Ina angwaye da amare, ku riƙe sirri. Kar ki kuskura ki dinga gaya wa ƙawayenki abin da ke gudana a gidanku. Yanzu a cikin mata 100,000 da suke samun miji, 900 suna nan a waje. Idan kika jawo ƙawarki kika nuna mata sirrin mijinki, sai ta baki shawarar da za a kore ki a shigo da ita. Na ba ku labarin wata mata, sun yi university ita da ƙawarta, ita sai ta samu miji, ƙawar bata samu ba, amma ita ƙawar bata gama university ba. To a garin da take university a nan ita ta samu miji ƙawar. Sai ta ce mata, to tunda kina hostel, ga wahalar hostel, ki dawo gidana kawai in baki ɗaki ki dinga kwana muna kina taya ni hira. Ta dawo ta ga abinci a firji, an cika abinci a suto, an cika a firji. Ashe wannan ƙawar sai ta hasada take ma wannan ta samu miji. To ita kuma ba ta da wayo, da abin da ya faru tsakanin mijinta sai ta dinga gaya wa kawai, ita kuma ta dinga zuga ta, wallahi haƙuri kike, in ni ce wallahi ba zan yadda ba. Ashe so take a fitar da ita. Rannan suka yi kace-kace da mijin, da safe ta zo ta ce mata, me ya miki haka? Wallahi ai gaskiya wallahi mutumin nan bai da mutunci. Kawai da ya dawo sai ta ce, in ka ci ka dan halakka ban takardata, ka sake ni. Shi ko ya ce dan halal ne, ya sake ta. Ana sakinta sai kawai ta masa test. Ashe haka wannan taimaka, wallahi ba ta da mutunci, na yi ta ba ta haƙuri ta ƙi. Kawai shi kenan ta fara masa test ɗin alamar zuciya da alamar apple da waye da sauransu. Kafin ka ce mai malam, kawai sai ta jan ɗaura aure da ƙawarta. Shi ne ta bugo min waya, akara makalla, ƙawata ta ci amana ta. Na ce, mai ta miki baiwa Allah? Ta ce, ziga ni ta yi muka rabu da mijina ta aure shi. Na ce, abu ta ci amana ki ba, hankali ta koya miki. Ke ba mahaukaciya ba, ya kina da miji ita ba ta da miji zaki dinga bata? Yanzu ma ba ma shawara ma wai kawa ba, har cikin Facebook da WhatsApp da TikTok wai ake kai shawara aure. Da Allah yan TikTok ku bani shawara, muna faɗa da miji. Wai yan TikTok ne za su baki shawara. Wanda rannan na ji yan TikTok din suna cewa, ku matan aure mu ku riƙe mazan ku da kyau ba, ga mu nan mun taho. Za mu fito da ku waje ku zo ku yi TikTok mu mu koma ciki. Mu ma mun gaji da TikTok din, maza muke nema. Saboda kake kuskura ki buɗe sirrin mijinki, ko iyayenki kake gaya wa abin da ke faruwa tsakaninki da mijinki, domin za ki iya gaya musu ya miki wani abu ya gyara, su kuma su riƙe su ta ganin sa da abin kuma ku kun shirya. Duk mai hankali